To da fatan jama'a za su mai da hankali kan ɗaukar matakan kariya. Ƙungiyar farfaɗo da yankin Arewa maso gabashin Najeriya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Borno da kuma wata ƙungiyar kiwon lafiya ta ƙasa da ƙasa sun gudanar da wani shiri na duba marasa lafiya da ba da magunguna kyauta ga marasa ƙarfi a jihar har tsawon mako guda. Wakiliyar Muryar Amurka Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Haka mutane suka yi ta yin tururuwa zuwa inda za su samu a duba lafiyarsu a kyauta, a kuma ba su magani akan duk wata cutar da ke damunsu. Wata ƙungiyar da gwamnatin tarayya ta samar mai suna North East Development Commission ita ce ta shirya tare da haɗin gwiwar ProHealth International, wata ƙungiyar da ke taimaka ma marasa ƙarfi ta fannin kiwon lafiya.
Muna duba masu rashin lafiya kamar masu ciwon ido, masu ko ciwon haniya, masu hawan jini, wayanda sun zo asibiti ba su da kuɗin gwaji, abubuwa dai kala-kala fannin lafiya wanda ya kusa na duk wanda dai mun san shi wannan mai mutum yana buƙata, in ka bar shi shi kaɗai ba zai iya yi ba, ko kuwa ya yi ma ya je ya kasa. Wani zaka gani mun zo mun same su sai ya ce wata 2 da ya wuce ya je an ce musu a'a, kuɗin su ne bai kasa ba, sai ga ya zo na a gida. To za mu ce to shikenan, wannan mun zo don ku ne muka zo, in kuka zo za mu taimake ku.
Chukwu Charles ɗaya ne daga cikin ma'aikatan kiwon lafiyar.
Our main objective is to reach the unreached, people that cannot afford the medical treatment.
Ya ce babban burinsu shine su taimaki mutane, musulmi da Kirista, musamman ma marasa ƙarfi. Ya ce ba don su ci riba ba, suna so ne marasa ƙarfi su gane cewa ba a manta da su ba. Ya ce idan duk 'yan Najeriya za su dinga taimaka ma marasa ƙarfi, to lalle ƙasa za ta ci gaba. Ga dai irin bayanan da jama'a suka yi game da haka.
Ciwon kafa yake damuna, da ciwon kafa da kuma ciwon baya. Kuma na yi ta wannan bin wannan ciwon kafa na jima for almost 12 shekara 12 na fama da shi. Na ga likita, na ga komai da komai, na ga kuma alhamdulillah ba biyan koko, ba biyan koko.
Ciwon zuciya. An duba ni, ban biya komi ba. Komi zan ce an bai in ce na gode, Allah rufa asiri, Allah shi musu albarka.
Ni matsala na ciwon ciki ne da kafa na shine yake damuna. Na samu ganin dokta, ba abin da na bayar, kuma an bani magunguna kyauta aka bani. Na gode wa Allah, na gode wa gwamnati, na gode wa masu taimako.
A cikin waya na gani sun tura cewa za su akwai program na Pro Health za su yi shi a nan, kuma za su yi a waɗansu gurare da yawa. Shi ne da safe na zo da sassafe in kan forming. Ciwon kafa nan ya daɗe fa. Tun da farko akwai arthritis. To na yi ta neman magani na gargajiya na menene haka. Na gode sosai, kuma ina fata gwamnati ya ci gaba da taimaki mu jama'a haka.
An dai shafe mako guda ana gudanar da wannan taimako ga dukkan marasa ƙarfi. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.